Ana alaika innaka bil wadil muqaddas du'a. Kaga annabi Muhammad haka zai cire takalmi, ya ce ya rabbi aina ana, Allah ina nake? Sai Allah ce ya habibi an tafi bisatil unsi, kana kan wata shimfiɗa ta kudura wannan ni Allah zai hira da kai. Sai annabi ce fa ahawaitu an akala an ali, sai haka zai kwabi. Allah ce ya habibi da'ahuma, ba sa kafanka dus ala bisadina fa kada atakar launa tako da takalminka, ai kai da takalmin ai duk mun tsarkake ku. Da takalmin sai ya taka fadar la ilaha illallah. Amma annabi Musa a nan duniya ne cikin ciyayi cikin ƙauyi, Allah ce fa kala'a na alaika, kwabe silifanka, zan magana da kai da takalmi a kafarka. Amma shi annabi zai cira ka ce basu. Wannan fa a daji kaga abu da bambanci ai. Annabi Musa yayi alwala, ya sallah raka'a biyu, ya zama huɗu, ya haka sai ya gano ƙofar. Ce Jibrilu ga ƙofar na gani. Sai ya ce to Allah zai zo, zan tafi zan dawo ka ganyen ɗauka. Yace aka tsaya ma. Yace habba Musa, Allah zai zo zan tsaya an na narke ka tattara ni. Sai Musa ce au narke ake ce zaka gani. Kaga Musa an je ba karatu, sai kawai irin ka tunanin shi da ya sani ma bai ce ga Allah ba. Allah ya zo, falan ma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kaga Allah ya zo haka Qur'ani bai manzan Allah labari dan annabi ya riƙa jin daɗi. Falan ma tajalla rabbahu lil jabali, da Allah ya hau kan dutsen Duri Sina'a, ja'alahu dakkan, Allah ya sanya shi fulawa ma ta yi gazar-gazar. Kalli fulawa, kallon shinta, to ta yi gazar-gazar sai an kuma niƙa ta. Wa kharra Musa, Musa ya tsalle faɗi sa'iqa, ya suma idda kibutar da kafa, rawani gu ɗaya, takalmi gu ɗaya, hula gu ɗaya, ya shanya, ya rinka kakari. Wannan dutsen sai da ya nutsar da Musa, kwanansa 7 ina kakari zai mutu. Sannan fa ijanyo jikinsa da ƙyar, falan ma a faka.